Wow! Wannan area da kyau take. Kuma police station ɗin ma ta burge ni. Allah ya sa muna da adalin DPO.
Yalla bai, ka manta baka ban kuɗi na ba.
Bawan Allah, ka manta cewa idan police ya hau mashin ɗinka ka kawo shi guri alfarma ya maka?
To yalla bai, me ya kawo maganar haka?
Da ni za ka ja?
Ba haka bane.
To da Allah ban ma yadda da kai ba, ka ma yin yanayi da Fita, fita, fita!
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri.
Fita!
Ya haƙuri, afuwa nake nema, amin alfarma. Ka yi haƙuri.
Kai!
Ya haƙuri yalla bai, ya haƙuri, amin afuwa.
To kawo wani abu.
Yalla bai, fitowa ta kenan yanzu.
Ka bani wani abu.
Ka yi haƙuri yalla bai, fitowa ta kenan.
Ba za ka bani ba kenan.
Dan manzon Allah ka yi haƙuri.
Sallallahu alaihi wa sallama. Ka gano bakin zara. A koma to. Allah ya bada sa'a.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Sanda zuwa. Musa. Haba Musa, haka muka yi da kai? Sai muka fa sai ƙarshen wata. Shi ne ka je ka ɗebo mun 'yan sanda?
Hajiya karki damu. Yanzu za mu tafi da ke police station? To, don a samu maslaha a tsakaninku. Sauran bayanin kuma za ki je ki ji a can police station, ofisin mu kenan. Karki damu.
Ko bari in ɗauko gele.
Za fa ta iya haura katanga ta gudu fa. Ya kamata ki bi ta.
Musa, ni kake gaya wa zan haura katanga? Ina da ƙuruciya ban haura katanga ba, sai da yanzu shekaru suka hau bisa kaina, shine zan haura katanga?
A to, wa ya sani abu a duhu? Wa ya sani abu a duhu?
To mu je Hajiya.
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Mu je mana Hajiya. Mu je da Allah. To, To rufe rufe mu tafi.
Bari rufe.
To mu je. Mu je mana. Ah, komai za ki je ki je a ofisin mu a can.